Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matar aure, idan kina da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ga sirrin mallake miji, ga laƙani na mallake miji mujarrabi da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma kina da miji, kuna yawan yin faɗa, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban, kina so ki mallake shi don ku zauna lafiya ke da shi, ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu, amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yanda zai riƙa kyautata miki, ta yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, yawan faɗa take da mijinta, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban. Kullum mijinki yana yawan wulaƙanta ki, yana yawan gaggaya miki baƙaƙen maganganu marasa kyau. To in har kina so ki mallake shi don ke da shi ku zauna lafiya lafiya, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, saboda mijinta ne ya ƙara aure, gabaki ɗaya sai ka ga ya watsar da ita gabaki ɗaya, hankalinsa ya koma kan wannan amaryar da yayi. To in har kina so ki mallake shi don ya dawo gare ki, ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallake miji mujarrabi. In dai kina da miji kuma mijin nan naki yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu, to amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake shi, zai zama a tafin hannunki. Za ki ga yanda zai riƙa kyautata miki, za ki ga yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba. Wannan sirri in dai kin yi shi ma akan mijinki ko baki tambaye shi ba ma, shi da kansa zai riƙa ɗauka yana baki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so zaki, da farko zaki samo farar takarda, zaki samo tawada, zaki samo alƙalami. Kamar yadda kika an yi wannan rubutun, ke ma haka zaki rubuta shi a jikin farar takarda. To zaki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan zaki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi sai ki tashi sai ki alwala. Idan kika tashi kika yi alwalan nan, to zaki zo zaki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko zaki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma zaki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin.
Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar da kika yi sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah mijina wane", sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya maido da hankalinsa kanki, Allah ya janyo ra'ayinsa zuwa gare ki, Allah ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa, Allah ya sa ya ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba. To haka za ki yi, to sai ki karanta Maliki Yawmiddin ɗin 1111. To haka za ki yi shi kullum tsawon kwana 9, kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajiri sadakar wannan nama. To bayan nan ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai kin yi shi a kan mijinki, to za ki sha mamaki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa, za ki ga ya ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba in sha Allah ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.